Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa ga baki ɗaya. Allah ka shirye shugabanninmu, Allah kuma ka yi riko da hannunsu. Mun samu labari yau cewa an ɗan samu yamutsi da tashin hankali a Mangu ko? To ba mu dai samu tafsilin yadda abu yake daki-daki ba, yadda abu ya faru. To amma dai Mangu, a Jos. Shi wannan gwamna dama yana cikin dalilan da ya sa mutane suka yi ta ƙoƙarin cewa wanda shi wannan Jonathan ɗin ya tsayar kar a zaɓe shi. Da Lalong ya zo, ko ba komai an ɗan samu sauƙin rikici a Jos. Amma yanzu wannan da ya zo, saboda wancan matsiyacin shi ya tsayar da shi. To yanzu gashi nan an fara samun rigingimu yanzu a garin wato Jos. Saboda haka mutane muna kira ga ya kamata su sani, ko ma dai wani addini kake, wala ba za ka ci gaba da yin shi ba sai in ƙasa na zaune lafiya. Yanzu bayan ana maganan dala ta kai 1370, mutane na fama da matsalar rayuwa, amma har yanzu da musulmin da wanda ba musulmin ba sun ƙi kan kansu ƙiyamun laili, su haɗa haddata nahari su gaya. To shine mana me mafita, ya za a zauna lafiya? Na ga wani kafiri yana ta kuka, wai burkutu ta tashi. Wallahi wai burkutu ta tashi. Wai kokon burkutu ya tashi. Ka gani? Wai da kaza ne, yanzu kuma kaza ne. Kaga san kowa ita duniyar nan kowa da abin da ya dame shi ko? Kullun ya amalu ala shakilati. So muna kira da Allah ga al'ummar musulmi, ko da an ji wani abu yana faruwa a irin wannan a wasu gurare, ba shi ba ne dalili kar a tashi inda fitina ba ta zo ba a ɗauki makami a ce bari a zo. Amma bar mutane wallahi da yanayin nan da ake ciki. Yana daga cikin da ƙoƙarin da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna a yanzu yake ta ƙoƙarin yi wajen daidaita al'amura cewa kada a ci gaba da samun. So ya kamata dai da mu musulmin da wanda ba musulmin, bai kamata mu bari wasu suna amfani da mu ba don biyan buƙatar su ta mulki da ta siyasa. Wala ku duba ku gani, duk sanda aka yi fitinan nan tsakanin musulmin da wanda ba musulmin ba, fitinar wa take ci? Da ka ga in musulmi za ta ci, talaka ne. In kirista za ta ci wa? Ba ta taɓa manyan tsakanin ɓangaren musulmi da wanda ba. Ya kamata su tsoron Allah su yi ma kansu. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a, har yanzu ba mu ɗebe tsammani ba. Allah ka nuna mana ran da waɗannan fitintunin za su zo ƙarshe a ƙasar nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.